Miladiya. Za mu ci gaba da karatun wani littafi mai albarka, shi Sahih Bukhari, Aljami'ul Musnad As-Sahih Al-Muktasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi. A cikin wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rahma da ke Kwandila cikin garin Kano. Yau za mu tashi kan darasi na 19 cikin wani littafi mai albarka. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma fassara shi da kuma aiki da abin da yake cikinsa. Muna nan dai har zuwa cikin Kitabul Iman. Yau za mu tashi farkon babi na babu umurul iman. Babu umurul iman. Watan babi da zai yi magana akan al'amuran da suka shafi imani. Watan shi imani, kamar da muka yi magana a baya, abu ne wanda yake karuwa kuma yake raguwa. Yake karuwa da aikin da'a, yake kuma raguwa da aikin saban Allah. Saboda haka al'amuran suka yi cikin imani al'amuran wanda ba za ka yi ƙirga su ba, ba za ka yi ƙididdige su ba. Amma Ƙur'ani ya mana ishara kan waɗansu abubuwa da suke yin su imani ne. Kuma da sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun mana ishara kan abubuwan da suke yin su imani ne. So haka duk abin da za mu karanta ko za mu ji wanda yake ƙara ba mutum imani, to yin sa iya ƙara masa imani kuma iya ƙara kusanta shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mu duk abin da aka faɗa aka ce kaza iya rage imani, yin wannan aikin iya ƙara nesantar da mutum da Allah subhanahu wataala. To duk mutum da yake so ya kusanci Allah subhanahu wataala, to zai yi ƙoƙari ne ya kusance shi da abin da yake so, da kuma abin da ya umarce shi, da abin da ya saka shi yayi, da abin da ya yarda da shi. Lokacin kuma da yake so ya kusanci shaidan, to zai kusanci shaidan ne da dukkan irin abin da Allah baya so. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya haramta, to kace zaka yi, to kana nesantar Allah ne, kana kusantar shaidan. Dan haka muke fatan Allah Ubangiji ya sa kullum ya ba mu ikon aikin da za mu yarda da shi, ya kusantar da mu zuwa gare shi. Duk abin da za mu ya zamanto ya kai mu zuwa ga shaidan, to zai kai mu zuwa ga halaka ne, domin shi shaidan inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sayyid. Shi kullum iya kiran mutanansa ne su zama mutane yan wuta. Shi kuma Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum suna kiran mutane ne domin su zo su samu dacewa da rahama ta Allah subhanahu wataala. To da aka ce mutum ya zamanto abokin shaidan ko kuma yana tarayya da shaidan, zaka samu sai kamar yana jin daɗi, kamar an zuga shi. To kamar ana gaya maka cewa ne kai maƙiyin Allah ne, domin masoyin shaidan maƙiyin Allah ne, masoyin Allah maƙiyin shaidan ne. Ba su haɗuwa guri guda biyu, sai dai wannan ya kasance yanzu an zuma wannan ya kasance. To shi saka Allah kuma ya sanya mizani, za a yi mizani, wannan mizani da shi za a gwada aikin bayi. Aikin da kai na ƙwarai, na da'a, na bin Allah, na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine imani. To wannan shine zai saka zamanto cikin muttaquna, cikin salihina, cikin mu'minuna, cikin duk abin da Allah ya faɗa na mutane na ƙwarai. To yin wannan aikin shi ya saka zamanto wannan mutumin imani ya samu kenan. Sannan duk wanda kaji Allah ya kira fasiquna, zalimuna, kaza da sauran makamantan haka, to kana aiki ne irin wannan aikin da kai aiki irin wannan aikin ka zamanto abin da Allah Ubangiji ya ambata. Malam sai ya fara da wannan aya ta cikin Suratul Baqara, aya ta 177, da yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. A ƙarshen aya sai Allah faɗa abubuwa guda biyu masu ƙarfi. Yace ulaika alladhina sadaqu, su ne wanda suka gaskata, wata su ne masu imani. Mun yi definition din na imani, me shine imani? Shine gaskatawa. Sai Allah ce to ulaika alladhina sadaqu, wato wayannan su ne suka gaskata, wanda suka yi me kenan? Suka yi imani. Kuma wa ulaika humul muttaqun, wayannan su ne masu jin tsoron Allah. Nan abubuwa ne Allah Ubangiji ambata guda 19. Guda 19 nan cikin kashi uku. Kashi ukun nan, kashi na farko abubuwa ne guda tara Allah Ubangiji ya haɗa su a guri guda ɗaya, aikin su imani ne. A cikin guda taran nan ɗaya ya haifi guda bakwai, sai ya zamanto guda nawa? Sai in kaɗa zai baka guda 16. Sannan sai kuma guda uku na ƙasa, sannan zai baka shine guda 19. Watan kowane sai zamanto da mara, kamar yadda Allah Ubangiji yake son maran abubuwa. To a nan ma da ya tashi magana kayan wani abubuwan sai zamanto sun zo su da mara guda bakwai, guda tara kai, guda bakwai, guda uku. Wanda zaka samu yawanci abubuwa na zikirin Allah kai kai sau bakwai, kai sau uku da ko sama da haka ko makamancin haka. Nan da Allah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib.
Kaga nan magana ce guda ɗaya. Sai ce zai ga wani mai albirru al'imanu, sai ce walakin albirra, sai ce man amana billahi, ɗaya kenan, wal yawmil akhir, ranar ta lahira, guda biyu kenan, wal mala'ika, da wanda ya imani da mai kenan, da mala'iku, guda nawa kenan? Guda uku. Wal kitabi wan nabiyina, guda biyar. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, sai ce me? Wasailina, ce na shida. Wa fir riqabi wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi adam idza ahadu wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i wasabirina fil ba'sa'i. Iya fassara mana.